Haƙuri da jarrabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah ya ce muna iya jarraban ku da sharri, muna iya jarraban ku da alkhairi, gare mu za ku koma. Manzo Allah ya ce yubtal mu'min ala qadri imanihi. Ana jarraba mumini ne a bisa gwargwadon imaninsa. Kula da wannan hadisi. Idan kana fi dini salaba, idan a cikin addininsa yana da ƙarfin addini, to sai a ɗora mai jaraba mai nauyi. Wannan ɗin wata alama ne na cewa kana da wata alaƙa da Ubangiji a ɓoye da mutane ba su sani ba.
Insha Allah.
Ya yarda da imaninka, Allah ya aminta da imaninka, sai ɗora maka wannan jarrabawa. Da haka kai haƙuri, babu wata kalma da za a iya gaya maka sama da a ce kai haƙuri. Duk wani abu da wani ɗan adam zai gaya maka, kai haƙuri. Tunani na mutum ba zai iya tuna wai meye sababi, me dalilin wannan al'amari ba. Kawai ka ɗauka wani ibtila'i ne Allah ya koro maka ya faɗa a kanka. Gode wa Allah da ya barka da imaninka, baka yarda ba.
Gaskiya ne.
Baka ce Allah ya tsane ka ba, baka ce Allah baya son ka ba.
Gaskiya ne.
Duk mun ji kalmomin da ka faɗa, kowa ya ji uslubi yadda ka san wani malami, shahararren malami mai wa'azi, irin kalmomin da ka yi amfani da Fatan mu Allah ya baka haƙuri.
Allah ya kai. Amin, amin.
Su kuma waɗannan sun yi mutuwar shahada.
Insha Allah.
Sun yi mutuwar shahada.
Insha Allah.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara musu an kashe su akan mutuncin su, akan addinin su, duna irdihi. Allah ce duk wanda aka kashe shi akan mutuncin su huwa shahid, ya yi shahada. Da haka insha Allah za ku haɗu su a gidan aljanna.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai haƙuri, Allah baka haƙuri, Malam Haruna. Muna maka ta'aziyya da yan uwa da wasu ma duk a nesa da yawa wanda ba za su iya haɗuwa da kai ba. Duk duniya gaba ɗaya, da iyalanmu da ɗalibanmu, ka cancanta mu maka duk abin da za mu maka na nuna maka damuwar mu wallahi. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Allah ya ba da dangana.
Amin.
Muna muku ta'aziyya ma, Allah ba da haƙuri.
Amin.
Ka yi haƙuri da jarrabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah ya ce muna iya jarraban ku da sharri, muna iya jarraban ku da alkhairi, gare mu za ku koma. Manzo Allah ya ce yubtal mu'min ala qadri imanihi. Ana jarraba mumini ne a bisa gwargwadon imaninsa. Kula da wannan hadisi. Idan kana fi dini salaba, idan a cikin addininsa yana da ƙarfin addini, to sai a ɗora mai jaraba mai nauyi. Wannan ɗin wata alama ne na cewa kana da wata alaƙa da Ubangiji a ɓoye da mutane ba su sani ba.
Insha Allah.
Ya yarda da imaninka, Allah ya aminta da imaninka, sai ɗora maka wannan jarrabawa. Da haka kai haƙuri, babu wata kalma da za a iya gaya maka sama da a ce kai haƙuri. Duk wani abu da wani ɗan adam zai gaya maka, kai haƙuri. Tunani na mutum ba zai iya tuna wai meye sababi, me dalilin wannan al'amari ba. Kawai ka ɗauka wani ibtila'i ne Allah ya koro maka ya faɗa a kanka. Gode wa Allah da ya barka da imaninka, baka yarda ba.
Gaskiya ne.
Baka ce Allah ya tsane ka ba, baka ce Allah baya son ka ba.
Gaskiya ne.
Duk mun ji kalmomin da ka faɗa, kowa ya ji uslubi yadda ka san wani malami, shahararren malami mai wa'azi, irin kalmomin da ka yi amfani da Fatan mu Allah ya baka haƙuri.
Allah ya kai. Amin, amin.
Su kuma waɗannan sun yi mutuwar shahada.
Insha Allah.
Sun yi mutuwar shahada.
Insha Allah.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara musu an kashe su akan mutuncin su, akan addinin su, duna irdihi. Allah ce duk wanda aka kashe shi akan mutuncin su huwa shahid, ya yi shahada. Da haka insha Allah za ku haɗu su a gidan aljanna.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai haƙuri, Allah baka haƙuri, Malam Haruna. Muna maka ta'aziyya da yan uwa da wasu ma duk a nesa da yawa wanda ba za su iya haɗuwa da kai ba. Duk duniya gaba ɗaya, da iyalanmu da ɗalibanmu, ka cancanta mu maka duk abin da za mu maka na nuna maka damuwar mu wallahi. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Allah ya ba da dangana.
Amin.
Muna muku ta'aziyya ma, Allah ba da haƙuri.
Amin.